Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkan ku da sake dawowa wannan YouTube channel ta Koyon Kwamfuta da Hausa. Idan kai bakon zuwa ne wannan YouTube channel, da Allah ka mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Sannan kuma da Allah yi like ɗin wannan bidiyon. Yauwa, yau abin da zamu tashi shine abubuwan da zaka iya a command prompt, wato CMD ɗinka. Yau zamu magana akan yadda zaka canza kala da kuma directory ɗinka da kuma tree, ma'ana duk wani tree system na kowane file da yake kwamfutar ka. Sai system info shi ma, sai disk/history, ma'ana mai history ɗin abubuwan da ke a CMD ɗin. Sannan kuma sai wani bad file da zamu creating wanda zai leaking kamar virus amma ba zai cutar da kwamfutar ka ba. Yauwa, yanzu zan fara. Ga masu amfani da Windows kenan, idan kana so ka ga CMD ɗinka, za ka zo all programs, ka zo program, ka zo wajen searching, sai ka rubuta command prompt, command, gashi nan ya fito, command prompt, sai ka danna shi. Yauwa, to kun ga a default, kun ga a yadda yake. Bari mu ɗan rage shi saboda zan kallon rubutun da zan yi. Yauwa, sai muka ce za mu canza kala. A kalolin muna da su da yawa. Idan za ka canza kala na rubutun naka ke yadda yake cikin nan gurin, kawai za ka zo nan gurin ne ka sa color, yana fara ne daga 0. A gani, to 0 shine kenan fari. Sai ka misali color 1, kun gani ya canza. Misali color 2, kun gani haka. Color A, kun gani haka. Color B, kun gani haka. Color C, haka har F. Color D, kun gani. Color E, kun rubuta zero, color E, kun gani ya dawo yellow. Color F, dama iya sunan ga da asalin farin shi. To wannan shine yadda ake sa kala kenan. Kamar yadda muka faɗa, za mu yi yadda aka canza kala. Ga sunan 0 1 2, shi ma zuwa wannan ne zuwa 6, shi ma inda za ka yi sa. Kuma za ka iya margin ɗinsa, misali ka sa 0A ko ka sa 1A. Misali color 0A, sai ka danna enter. Kun ga ya dawo haka. Haka duk za ka iya sa. Sannan kuma idan kana so ka clear screen, ma'ana duk wani abu baka so gan shi, kana so iya line na ƙasa ya fito, za ka rubuta CLS, kana danna enter. Kun ga duk ya fita, yanzu ya dawo normal, ya dawo fresh. Sannan sai directory, ma'ana me wannan abun namu muna so mu ga directory ɗin shi, kawai za ka danna ne ka rubuta direct. Kun gani ga abubuwan da suke a kaina, ga shi nan desktop, document, ga waye, ga available, ga shi nan byte, ga free nan, ga waye, ga waye, duka shi ne amfanin directory. Ga shi nan shi ma kawai dir za ka rubuta, ga shi nan volume, ga shi nan C users, ga shi nan directory ɗin da muka ganin wannan ɗin shi kenan, abubuwan da suke ciki da waye da waye. Sannan sai abu na gaba, bari mu CLS. Sai abu na gaba shine tree, ma'ana tree system, ma'ana gaba ɗaya file ɗinka na kwamfutar ka za su zauna a cikin tree abu, ma'ana mai kowanne, misali daga nan C users zuwa kaza, ya rabu zuwa kashi kaza, a ciki akwai file kaza kaza kaza. Bari dai mu running, za ka gani. Ka rubuta tree, za ka rubuta ka tsaya ka gani. To kun gani yana fitowa duk tree system na gaba ɗaya abubuwan kwamfutar mu. Kun gani VS Code har yanzu bai gama ba. Kun gani duk gashi nan komai, duk wani file da yake a kwamfutar ka sai yana da wannan abu. Duk wani file da yake a kwamfutar ka yana da wannan abu. Kun gani yana tafiya. Kun gani, kun gani. To har yanzu bai gama ba saboda ina da files da yawa. Gashi nan kowane file gashi nan. To sai yanzu aka gama. Kun gani, to sai yanzu aka gama. Gashi nan kenan, sai yanzu aka zo ƙarshe. To nan duk shine kun gama, har ya ma cinye wani gurin namu saboda yawan shi. To shine tree kenan. Sannan sai ka CLS. Sannan kuma sai wani abu na gaba wanda zai baka wannan shine system info. Idan ka sa system info a command prompt, to duka wani abu da ya danganci kwamfutar ka zuwa OS ɗinta, wanne iri ne, version ɗinta, komai dai na kwamfutar ka duk zai fito da shi. Kuma za ka rubuta system system system, gashi mun rubuta, sai ka sa info, ba sai ka ba da gap ba, info, dan enter. Gashi nan loading, gashi nan loading processor information, gashi nan yana yi, gashi nan loading, gashi nan waye, hotfix information, gashi nan komai yana yi. To kun ga information ɗin namu, gashi nan ga OS nan Microsoft 8.1, gashi nan host name, gashi nan komai da komai.
Gashi nan zuwa kan wannan, zuwa RAM ɗinta da waye da waye ɗinta, komai daidai daga cikin kwamfutar ka da akwai shi, za ka gan shi a nan gurin. Kun gani, shi ma ya dawo iya nan ya tsaya. Komai daga cikin wannan ɗinka yana cikin nan. To yanzu mun gama da wannan system info ɗin. Sannan sai kuma idan muna so mu ga recent abubuwan da muka yi a baya, ma'ana a wannan command prompt ɗin, muna so abubuwan da muka yi ɗazu su canza kalan da waye da wannan inda muka sa, muna so to mu gansu, ma'ana muna so mu ga history ɗin kenan. Shi za ka rubuta dusky kusa slash history, sai da manna enter. To kun gani, mun sa color A haka 1 2, gashi nan da muka fara sa nan, gashi muka CLS, muka sa dir, muka CL, muka sa 3, ga system info, ga dusky slash history, shi ma ɗin ya fito. Duka kun ga sun fito. To za mu kusan wannan abubuwan su muka ce za mu yi, za mu a command prompt ɗinka kenan. Wannan kusan su ne basics. Kun ga abubuwan aiki, they are so interesting. Sannan.